Idan ka tambayi Bola Ahmed Tinubu tsakanin ticket ɗin Atiku Abubakar da Peter stroke Kwankwaso, wanne ne yake tsoro, wanne ne zai saurin kadawa? Bola Tinubu zai ce maka a zuciyar shi, zai faɗi gaskiya, zai ce maka Atiku Obi yake tsoro, amma ba zai tsoraci Obi Kwankwaso ba, saboda strategy ne na saurin winning zaɓe, zai yi winning cikin sauƙi. Shi yasa Bola Ahmed Tinubu, idan misali ADC za su yi primary election, zai yi amfani da kowane irin kuɗi da yake da shi wurin ƙoƙarin ya ga cewa Obi ya samu ticket na ADC primary election saboda ya yi saurin kada shi. Mu jam'iyyar ADC ba ma so mu aje primary election, muna so mu fidda viable candidate wanda in an yi consensus, a yi consensus a fidda ɗan takara kawai. Saboda me? Saboda mun san cewa wannan jam'iyyar gwamnatin nan tana ƙoƙarin ko ta halin yaya ta frustrating ɗin primary election namu, saboda kar Atiku Abubakar ya samu takara, saboda su samu soft landing wurin kada wannan jam'iyyar mu ADC. Shine maganan gaskiya. Akwai wani move, mun samu labarin cewa akwai wani move da ake so a yi amfani da shi wurin ba da kuɗi a yi ƙoƙari ko ta halin yaya a kada Atiku Abubakar a primary election. Amma shi yasa mu muke insisting cewa a yi consensus. Consensus shine the best, maganan gaskiya kenan. Saboda mun san kowa ya sani, sai dai ƙin gaskiya, daga ƙin gaskiya sai ɓata. You understand? Kowa ya san cewa kudancin Najeriya sun yi shekara 18 suna mulki dimokuraɗiyya. In kai total mulkin da suka yi shekara 18, arewaci sun yi shekara 10. Saura mana shekara nawa? Saura mana shekara 8. Idan kana maganan cewa ai 'yan kudanci za su ƙarasa, to saura arewacin Najeriya. In ka yi lissafi, in ka buga lissafi, shekara 8 ya rage mana, in ma kai baka yi lissafi ba. You understand? So maganan gaskiya shine, idan muna neman nasara ne, muna neman mu kada wannan azzaluman gwamnati, gwamnatin da bata da focus, gwamnatin da bata san ma me take yi ba, gwamnati, the worst government a history na Najeriya, in muna so mu kada ita, to mu ɗauki Atiku Abubakar versus Obi. Shine ticket ɗin da in Allah ya yarda, insha Allahu, zai kai mu ga nasara. Wannan shine gaskiyar lamari, ba son zuciya, ba wani muƙa-muƙa. Ta yaya za ka fara tallan Obi a arewacin Najeriya? Maganan gaskiya, he has to be patient, ya zama mai haƙuri. Wato na sha gaya muku cewa Yarabawa sun fi Inyamurai iya siyasa a Najeriya. Lokacin da aka zo aka yi guguwan jam'iyyar APC, change, canji ya zo, aka zo Bola Ahmed Tinubu, Buhari ya samu ticket jam'iyyar APC, da ya tashi ɗauka sai ya ɗauki Osinbajo, ya ɗauki Osinbajo, pastor from Redeemed Church a South West. Da ya ɗauke shi, mutane suka yi ƙorafi kaza da kaza, ya yi haƙuri. A lokacin bai ce kai shi ba zai yadda ba, sai dai a bashi shugaba, ba zai yadda ba. Ya yadda, ya karɓi mataimaki, saboda suna, they are very strategic, sun san cewa the next in an zo za a ba da takara, to su ne. Despite sun karɓi mataimaki, sun yi shekara 8, da aka zo primary election, aka yi primary election, the same ɗan South West ne Bola Ahmed Tinubu ya ci. Yanzu su ne shugaba. Kaga sun yi haƙuri. Shi politics negotiating ne, ka yi negotiating kuma ka zama loyal, kuma ka zama very loyal. In ka zama very loyal a politics kuma ka yi negotiating ɗinka, ka yi biyayya, wallahi za a tuna da kai. Inda Igbo suna saukar da kansu, suna biyayya, suna bin arewacin Najeriya, ko ka ko ka so, arewacin Najeriya su ne majority a Nigerian politics. In baka yi da arewacin Najeriya ba, za ka ci zaɓe ba. You cannot win election without the North. Shine maganar gaskiya, because Northern Nigeria are more, let's take the Northwest as for example. Northwest suna da kusan 25 million vote, register vote. Eh, za ka haɗa babu yanki kusan uku ne fa za ka haɗa shi da Northwest. So ka gani, arewacin Najeriya isa yanki ne ba za ka yanzu haka arewacin Najeriya suna gaba ɗayansu yanzu haka suna bayan Atiku Abubakar ne. Ina gaya maka, wallahi in ka tambayi ɗan arewacin Najeriya ticket ɗin Obi Kwankwaso, ba ina nufin ɗan Kano ba, ɗan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Yawanci 'yan Kwankwasiyya suna yin Obi Kwankwaso, amma arewacin Najeriya, the rest of arewacin Najeriya suna yin Atiku Abubakar Obi ne. Shine maganar gaskiya. Allah ya sa mu dace.